Jauzi. Ibn al-Jauzi babban malami ne. Ya ce wai Allah ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallahi, kowa, duk mutane, duk abin da kowa ke yi fa yana neman yadda zai samu yadda Allah bane, yadda Allah ne, ko ba haka bane? Wai Allah ya ce wa manzon Allah, ni ina neman yardan ka ne, ni ina son kai ka yadda ne. Ko Allah bai gaya masa ba, balle ka ce an kago ne. Kai mai wa'azi baka ji ne? Allah bai ce wala saufa yu'tika rabbuka fatarda ba? Allah zai baka sai ka ce ya ishe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da wannan. Wai Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah, ya ce, ya Allah, na ji ka riƙe Muhammadu a matsayin habibu, ni kuma ka riƙe ni a matsayin wane? Kalimu. Wai da Kalimu da Habibu wa ya fi wani a wajenka? Muna ji da kyau? Wai Allah, da Kalimu da Habibu wa ya fi wani a wajenka? Sai Allah ya ce, to ka san wato hikima, hikima wani abu ne. Ai Allah ya faɗa ko, yutal hikimata man yasha wa man yutal hikimata faqad utiya khairan katira. Wato hikima, sai Allah ya bashi amsa da hikima. Kamar yadda manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam, wai matansa sai suka haɗa kai, wai annabi ya cika son na Aisha, bari su ritsa shi su matsa mishi sai ya faɗa a gaban su wa ya fi so a cikinsu. Yayan mu mata na ji ai, wai annabi sai ya gaya musu wa ya fi so. Suka haɗa kai fa, wai sai annabi ya gaya musu wa ya fi so. Manzo Allah ya ce, to ai wannan abin da kuke so ai yana son nutsuwa da shawara da kuma dubawa, a kuma ba ku misali yadda za ku gane da kanku, ba ma sai na gaya muku wannan na fi so ba. Na manzo Allah sai ce a kira mashi wani makeri. Da aka kira makerin sai ya ce mashi, ba Allah, zobe nake so ka kera min guda tara. Lokacin matan tara ne, kuma duk yadda za ka yi kada ɗaya ya sha bamban da guda ɗaya. Ya je ya kero zobe mai kyau ya kawo manzon Allah guda tara, aka sallame shi. Da aka sallame shi, in ya shiga ɗakin Ummu Salama sai ce, kuna lafiya? Lafiya. Sai ce, kun tambaye ni rannan waye na fi so, ko ba haka aka yi? Ce, ga wannan zoben, da ni da ke waye a nan? Sai wa? Sai ce, da gani sai ke. Kin dai gani ko na baki, ba na so, ba na so ki gaya ma wata cikin sauran mata na baki zobe. Ummu Salama kenan. Daga Ummu Salama, Ummu Habiba. Daga Ummu Habiba aka je kan Aisha, Nana Hafsa, Nana Sauda, Nana Zainab, Nana Zainab. Ana ji Mariyatul Qibtiyya, aka je kan Juwairiya, aka ba su zobe. Ana nan wata rana sai ma'aikin Allah ya tara su, ce, to amsan fa tambayar da kuka yi lokacin shi yayi, lokaci kaza, rana kaza, me kuka ce mu? Ka gaya mana wai a cikin wa ka fi so. Sai ce, to duk wanda na ba ta zobe ita na fi so, duk wanda na ba ta zobe ita na fi so. Ai shi ke sai wannan ta tashi a gida tana fankama, wannan ta tashi tana faɗi, wannan ta kowa ba ta san an ba kowa zobe ba. Wannan ba hikima ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ina kaga irin wannan in ba a gun Annabi Muhammadu ba? Ka ji fa yadda ake tafiya da al'umma. Sai ce to shikenan, mata kowa fa ta ɗauki cin kai a cikin ta, ai annabi ya fi son ta, to ya annabi ya fi son ba dan kina tare da shi ba, ai yana son ki. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To da Annabi Musa ya ce ma Allah, mu dawo kan karatu ba, wai da Habibu da Halilu wa ka fi so? Sai Allah bai ce ma Annabi Musa ni na fi son Muhammadu ba, ko kuma a'a na fi son Musa ba. Sai ya ce to shi Halilu matsayinsa, ai Kalimu matsayinsa lokacin.